يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم
ومنه وتوفيقه وإحسانه،
لا تجزعي.
والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Masu ganinmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Manzan Rahama, inda muke bayani akan halaye da ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba ku manta ba, a baya mun yi bayani cewa abubuwan da aka rawaito na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu malamai suna kasa su tara, wasu ma su kasa su 10, amma duk suna komawa ne zuwa ga abu ɗaya. Sukan ce abubuwan da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai aqwaluhu, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu akwai af'aluhu, akwai ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na uku taqariratuhu, abubuwan da aka yi a zamani ko a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shari'a ta tabbatar da su. Na huɗu sifatuhul khalqiyya, siffofin annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda yake na halittarsa. Sai kuma sifatuhul khuluqiyya, siffofin annabi sallallahu alaihi wasallama na ɗabi'arsa da siffofinsa na halittarsa. Khalqiyya yadda Allah ya halicce shi, sannan khuluqiyya yadda Allah ya tsara shi wajen halaye da ɗabi'o'i. Wannan su ne guda biyar. Sannan akwai siratuhu qablal bi'sati, shine na shida, a ba da tarihin manzon Allah da yadda ya rayu da yadda ya kasance kafin a bashi annabta har zuwa shekara 40. Sannan siratuhu ba'dal bi'sati, a kuma bayar da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ta kasance bayan aiko shi annabta har zuwa wafatinsa. Wannan su ne guda bakwai. Wasu kan ƙara da shama'il da khasa'is da dala'il. Khasa'is, abubuwan da suka keɓanci annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai, wanda babu wanda ya tarayya da shi a ciki. Akwai kuma dala'ilin nubuwa, abubuwan da suke tabbatar da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na dalilai na Alkur'ani da na sunna da na hankali da na abubuwan da ake gani. Sannan akwai kuma shama'il, tadodin annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'arsa da halayensa da zamantakewarsa da shige da ficensa da dukkan rayuwarsa gaba ɗaya. Babu abin da aka rage wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba a saddara shi ba. To kullum muna cewa mu masu ƙaunar annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma haka ne, muna ƙaunar annabi, muna son annabi, muna girmama annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine babban abin da yake kuma ƙalubalenmu shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciki da waje, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zahiri da baɗini, biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin aƙidanmu, biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ibadanmu, biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mu'amalanmu, biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ɗabi'o'inmu da halayenmu. A nan shine ake samun ƙalubale, kaga ɗabi'o'inmu da halayenmu ba su yi kama ba da irin ɗabi'o'in annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga misali zan ba mu guda huɗu. Akwai wasu halaye waɗanda da wuya ka samu wanda ba shi da su, kuma ɗabi'o'i ne na kasawa, akasinsu kuma ɗabi'o'i ne ko halaye ne na kamala. Na farko ƙarya, na biyu cin amana, na uku saɓa alkawari, na huɗu yaudara. Duk wanda zai ɗauki kansa ya ɗora a sikelin waɗannan abubuwa guda huɗu, in Allah ya sa ya sha, cewa kai ba maƙaryaci ba ne, a kan kanka ka sani Jama'ar da suke tare da kai sun san kai ba maƙaryaci ba ne, in ka faɗi magana gaskiya ne, har jama'a sun gasgata gaskiyarka ta yadda ba sa tuhumarka da ƙarya. Mutum ya samu wannan karakta, ya samu wannan halin, ya samu wannan ɗabi'ar, ya samu wannan shaidar. Na biyu, amana. Kai ka yadda kai mai riƙon amana ne kuma mai amana ne, kuma jama'a sun maka shaida da amana saboda sun yi mu'amala da kai sun ga kai ba mai cin amana ba ne. Sannan na uku, cika alkawari. Waɗanda suka yi mu'amala da kai sun ba da shaida cewa kai ɗin nan mai cika alkawari ne, ba ka ɗaukan alkawari ka saɓa. Sannan na huɗu, kai ba ka yaudara a cikin maganganunka ko ayyukanka. Kowa san ba za ka yaudare shi ba. Da wata yarjejeniya da aka kulla da kai, duk wani zamantakewa da aka yi da kai, mutum ba zai maka wato shaida da cewa kai mayaudari ba ne. Waɗannan ɗabi'o'i guda huɗu su ne sikelin da ke tantance munafincin mutum a cikin hali. Man iza haddasa kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana, wa iza ahada ghadara, wa iza khasama fajara. So kowa ya auna kansa da waɗannan, ta nan za mu ga kusanmu ko nisanmu da irin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma abin da Allah ta'ala ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Allah ta'ala ce laqad kana, tabbas ya kasance, lakum a gare ku, fi rasulillah, a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aqidatan wa ibadatan wa mu'amalatan wa akhlaqan. Waɗannan ɓangarori guda huɗu duk kuna da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. Uswatun hasanatun, kyakkyawan wato misali da koyi, amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa zakara Allah kathira. Duk wanda ya haɗa waɗannan sufofi guda uku, na farko yarjullaha, yana son su gamu da Allah lafiya, wal yawmal akhira, yayi imani da lahira, akwai mutuwa, akwai tambaya, akwai tashi, akwai hisabi, akwai sikeli, akwai siraɗi, akwai mizani, akwai wuta, akwai aljanna. To wanda iya da wannan, sannan wa zakara Allah kathira, ya ambaci Allah da yawa. Ambaton Allah da yawa ya haɗa ka ga girman Allah. Duk abin da zai sa ka ga girman Allah ambato ne, duk abin da zai sa ka ƙaunaci Allah ambato ne, duk abin da zai sa ka yi kwaɗayin rahamar Allah ambato ne, duk abin da zai sa ka ji tsoron azabar Allah ambato ne. So ana ambaton Allah ne ta waɗannan fuskoki guda huɗu. Ko sunayen Allah in kana karantawa za ka iya kasa su kashi huɗu. Wani sunan na Allah da an faɗa sai ka ji ya ƙara maka san Allah. Wani sunan na Allah da an faɗa sai ka ji ya ƙara maka ganin girman Allah. Wani sunan na Allah da an faɗa sai ka ga ya ƙara kwaɗaikantar da kai zuwa ga neman rahamar Allah. Wani sunan na Allah da an faɗa sai ka ga ya tsoratar da kai da ka ji tsoron gamuwa da azabar Allah, ka ji tsoron gamuwa da Allah. Saboda haka wannan shine wato makasudi na koyar da mu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da al'umma. To a darasin da ya gabata muna bayani ne akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa, wanda shine matakin farko, mutum ya zauna da iyalansa. Dama mun ce ita mu'amalar nan ba ta fita daga ɓangarori guda 13. Duk mu'amalarka ta duniya malamai sun kalle ta sun ga in kana son ka cika, ka samu kamala, ka cika ɗan adam, to ka a ga kasawarka a cikin waɗannan ɓangarori guda 13. Ɓangare na farko, kai a kan kanka, ka yi wa kanka kyakkyawan mu'amala, ka yi wa kanka adalci, ka mutunta kanka, ka darajta kanka, kakka yi wa kanka sharri, kakka yi wa kanka ƙage, kakka ɓata wa kanka suna, kakka ɓata wa kanka daraja, kakka ɓata wa kanka mutunci. Tayewa mutum ya ce to ya mutum zai wa kansa sharri? Ƙwarai, wa min shururi anfusina. Kai ma akwai sharrin da zaka wa kanka, shine ka cutar da kanka, ka zalunci kanka, ka zubar da daraja da ƙimar kanka, ya zama darajar ka ta zube, matsayinka ya zube, ƙimar ka ta zube, ta yadda wato an fi ganin darajar akuya fiye da kai.
Kuma dama an ce babu wani jinsi da za ka samu mutum 100 bai kai ɗaya ba sai a jinsin mutum. A jinsin mutum ne za ka iya tara mutum 100 amma ƙimarsu ba ta kai ta mutum ɗaya ba. Ko ka tara mutum 1000, ƙimarsu ba ta kai wato ƙima mutum ɗaya ba. Wannan su minhum alfu mu ka wahidin wa wahidin kal alfi in amrin ba da. Yace za ka iya samun mutum 1000 ba su kai ɗaya ba, kuma za ka iya samun ɗaya ya fi 1000. A cikin mutane ake samun wannan saboda kima da daraja da kimanta kai da kuma daraja kai. To sannan na biyu shine mu'amalarka da Allah da ya halicce ka. Kada a ga gazawarka, a ga kasawarka, a ga rashin hikimarka da dabararka wajen mu'amalantar wanda ya halicce ka, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda za ka yi mu'amala da Allah kuma abubuwa ne guda tara. Shine muka ce ka ƙaunaci Allah ƙauna mai zurfi, sannan ka girmama Allah girmamawa ta ƙarshe, ka yi kwaɗayin rahamar Allah shine na uku, ka ji tsoron azaba Allah shine na huɗu. To waɗannan abubuwan guda huɗu in suka dasa a zuciyarka sai su tunkuɗa ka zuwa ga yin abubuwa guda biyar. Yi, ka tashi ka yi; bari, ka bari; ungo, ka ce na gode; baka samu ba, ka yi haƙuri; ka yi laifi, ka ce ka tuba. To waɗannan abubuwa guda biyar su ne ainihin waccan aƙida ko wancan abubuwa da suka dasa a zuciyarka guda huɗu, su za su dinga fassara maka waɗannan abubuwan. Misali, idan Allah ya ce a yi, za ka tashi ka yi saboda kana girmama wanda ya ce a yi. Za ka tashi ka yi saboda kana ƙaunar wanda ya ce a yi. Za ka tashi ka yi saboda kana kwaɗayin samun rahama a hannun wanda ya ce a yi. Za ka tashi ka yi saboda kana jin tsoron azabar wanda ya ce ka yi in ba kai ba. Waɗannan abubuwan guda huɗu za su tunkuɗa ka ka yi. Na biyun, Allah ya ce a bari, za ka bari saboda kana girmama wanda ya ce a bari. Za ka bari saboda kana ƙaunar wanda ya ce a bari. Za ka bari saboda kana kwaɗayin samun rahamar wanda ya ce a bari. Za ka bari saboda kana tsoron azabar wanda ya ce a bari. To sannan in ya baka za ka gode. Me yasa za ka gode? Saboda kana ƙaunar wanda ya baka, kana girmama wanda ya baka, kana kwaɗayin rahamar wanda ya baka, kana jin tsoron azabar wanda ya baka idan baka aiwatar da arzikin da ya maka na ilimi ko na kuɗi ko na mulki ko na lafiya ko na mukami ko na kaki ko na kujera. Cewa da ya baka nan yana son ka ga ya za ka yi da wannan kujera, ya za ka yi da wannan kuɗi, ya za ka yi da wannan mulki, ya za ka yi da wannan dama da iko da Allah ya baka kafin ya karɓe abinsa. Haka in baka samu ba za ka yi haƙuri. Dalili, ka san da samun da rashin duka ka yi iya ƙoƙarinka. Ista'in billah wala ta'ajaz wa in asabaka shay'un fala taqul law fa inna law taftahu amala shaitan. Ka riga ka yadda cewa da samu da rashi duka daga Allah ne. Kawai abin da ake so kai ka iya ƙoƙarinka, ka zauna gindin bishiya ko ka zauna akan benci ko ka shiga ɗaki ka zauna ka ce arziki zai zo ya same ka. Tashi zabura, fa firru ila Allah, fas'au ila zikirillah. A gani, famshu fi manakibiha wa akharuna yadribuna fil ardi fa iza qudiyat salatu fantashiru. So da haka waɗannan ayoyi sun ce sun ziga mu mu tashi mu ƙwazo, mu tashi mu himma, mu harama, mu dage, mu cije, mu nema. In mun samu mun san Allah ne ya kawo, in ba mu samu ba mun san mun yi iya ƙoƙarin mu, kaddara ce Allah ya bai kaddara mu samu ba, amma dai ta ɓangaren mu mun yi iyayen mu. To in ka yi saɓo kuma ka yi laifi, tunda kai ɗan adam dama mai kuskure ne, mafi alherin masu kuskure shine wanda zai yi nadama ya ce ya tuba. To in ka yi laifi, ba a ce ba za ka yi laifi ba a matsayinka na mutum, amma in ka yi laifi to ka yi nadama, ka yi istighfari, ka tuba. Wa shuruɗin taubatin nadamu alama fata. Daga cikin sharaɗin tuba ingantacce, ka yi nadamar wanda ya wuce, sannan ka ce ba za ka sake ba, ba za ka sake ba, ma'ana ba za ka sake aikata irin wannan laifin da ka aikata ba. Wannan yana cikin abin da wato shari'a ta nema daga gare mu. To wannan shine koyi da haƙƙi da ke kanka, wanda shine na wato biyu. Sai haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Haƙƙin manzon Allah al-imanu bihi, ta'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wajtinabu ma naha wa zajar, wa ibadatullahi bima shara'a, wa alla yu'badallah illa bima shara'a. Wato waɗannan su ne haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai imani da shi cikakken imani, ka so shi, ka girmama shi fiye da yadda kake son duk wani makhluki, kake girmama duk wani makhluki. Makhlukin nan babanka ne ko babanka ko malaminka ko shehinka ko matarka ko ‘ya'yanka. Ka so manzon Allah, ka girmama shi fiye da kowa cikin halittun Allah baki ɗaya. Ba wanda kake so kake girmamawa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce a yi iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum. Annabi ya ce in na sa ku, ku tashi ku yi gwargwadon ikon ku. Wa iza nahaitukum an shay'in fajtanibu. Idan na hana ku abu to ku hannu, na ce a bari to ku bari. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasaratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da ya halakar da wanda suka gabace ku, yawan tambayoyi marasa kan gado da kuma sabawa annabawa. Annabi ya ce a yi, a ƙi, ya ce a bari, a ƙi bari, an jawo matsala. Saboda haka wannan shine. Sannan tasdiquhu fi ma akhbara, dukkan labarin da annabi ya bayar, labaran kashi uku ne. Akwai labaran da an yi su sun wuce, akwai labaran da ana tsakan yin su, annabi ya ce za a yi su kuma ana yin su yanzu haka. Akwai kuma labaran da suna nan tafe gaba, za a yi su nan gaba, wasu kafin alkiyama, wasu bayan an tashi alkiyama za su faru. To duk wani labari da ya tabbata daga bakin manzon Allah, uktub, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa alhaq. Yace ku rubuta abu sha, na rantse muku da Allah babu wata kalma da take fita daga baki na face tsagwaron gaskiya, tsabar gaskiya ce take fita daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan shine haƙƙinsa a kanmu. Sannan ibadatullahi bima shara'a, idan za mu bauta wa Allah, mu bauta masa akan koyarwan manzon Allah. Wa Allah yu'badallah illa bima shara'a, ba za a bauta wa Allah ba sai akan tsarin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko aliqtida'u bihi zahiran wa batinan, koyi da manzon Allah a ciki da bai, ciki da banmu ya zama muna koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine mu'amala ta wato uku. Mu'amala ta huɗu shine mu'amalarka da iyayenka da suka haife ka, babanka da babarka, da ransu ko bayan ransu, abubuwan da za ka yi musu in suna da rai da abubuwan da za ka yi musu bayan sun rasu. Domin kada mutum ya ɗauka haƙƙin iyaye yana kansa ne kaɗai a lokacin da suke raye. Sai ka ji mutum ya sun rasu ya ce alhamdulillah na sauke nauyi na huta. Ka huta a gidan wa? Baka huta ba da wasu haƙoƙin. Har yanzu dai iyayen nan naka suna buƙatar abubuwa a gare ka da yawa. Daga ciki akwai cewa ka ci gaba da yi musu addu'a, ka dasa musu sadaka jariya, ka ci gaba da hulɗa kyakkyawa da ƙawayensu da abokansu da ‘yan uwansu da danginsu da zumuntar da take a bayansu. Sannan ka biya musu bashi, ka kuma kakkai kuma abin da zai jawo a zage su. Ma'ana kakkai wata shegantaka ko kai wata lalata wanda za a zo ana tsine ma iyayenka. Ka yi abin kirkin da za a ce kai Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka musu da alheri. Ka dinga jawo musu addu'a a bayansu. Wannan in sun rasu kenan. In suna da rai kuwa, duk abin da za ka iya yi musu in ba saɓon Allah ba ne, duk na kyautatawa ka yi musu. Ƙarshen abin da za ka iya a rayuwarka na kyautata an kai wa iyayenka ba za a ce ya yi yawa ba. Babu wata kyautata da za ka wa iyayenka. Ka wa babanka dafkeken gida a ce wani ai yayi girma, ya masa girma. Ko ka sai masa wata ɗibgeggen mota a ce wani ai ta masa girma. Ko ka yi masa wani abin alheri a ce ai wannan ya masa yawa. Ba abu abin da yake wa uba yawa. Duk abin da ka ba uba, duk kyautata da kai wa uba, duk alherin da kai wa uba, kai wa uwa, kai wa uwa, kai wa uba, wannan alherin bai yi yawa ba.
Kuma baka ƙure ba, kuma baka biya su ba. To wannan shine mu'amala mai kyau da su, wanda shine ɓangare na huɗu. Ɓangare na biyar, mu'amalarka da matanka, wanda shine topic ɗin da muke, ko kuma inda muke fito da yadda manzon Allah ya zauna da matansa, domin mu ga irin kasawanmu a wannan zamani. Wasu abubuwan da ake ƙalubalantarmu, ake zaginmu, ake tir da mu, ba fa annabi ya koya mana su ba. Mu muka je muka ƙirƙiro abinmu a cikin al'adunmu, ko a cikin shirmanmu, ko a cikin rashin biyayyanmu da rashin ɗa'anmu. Amma wallahi aka zazzage maka, aka bayyana maka yadda manzo Allah ya zauna da matarsa, wato wani abin kai ma sai a ɗauka kawai ka koma bature ne ko ka koma wani mutum daban, saboda yadda annabi zai zauna da matansa akwai ban sha'awa. Da a ce dukkan waɗanda ba su san musulunci ba da wanda suke sukan musulunci za mu fassara musu rayuwar manzon Allah da iyalansa a aikace, kuma a wallafa littattafai da za su fito da wannan, to za ka sha mamakin waɗanda za su musulunta da yawa, saboda mafi yawa suna faɗa ne da abin da ba su riga sun sani ba. To wannan shine ɓangare na biyar daga cikin mu'amalar mutum da sauran wato mutane wanda ake so kyautata mu'amala. Na shida shine ‘ya'yanka. Mutum ya haifi ‘ya'ya, amana ne, kuma waɗannan ‘ya'ya suna da haƙƙi a kanka, kana da haƙƙi a kansu. Amma haƙƙinka a kansu ba zai bayyana ba sai a lokacin da ka sauke naka haƙƙin da yake kanka nasu. Shine za ka yi musu tarbiyya, ka ba su ilimi, ka kula da lafiyarsu. An faɗi wasu abubuwa guda tara waɗanda mun taɓa karanto su, wanda ya shafi ɓangaren imaninsu da ibadarsu da halayensu da lafiyarsu da cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da iliminsu da sauran ɓangarori da ya shafi wato walwalarsu da jin daɗinsu da kuma kyakkyawar tarbiyya. Duk wannan yana cikin haƙoƙi da iyaye za su sauke, wanda shi ma mu'amala ce da 'ya'yanka. Sannan na bakwai, mu'amalarka da danginka. Kana da dangi, to akwai zumunta. Dangin nan kuma kala-kala ne. Akwai dangin uwa, akwai dangin uba, akwai kuma danginka waɗanda kuka fito kuka yi uwa ɗaya uba ɗaya kai ma da su, ko kuka yi uba ɗaya da su, ko kuka yi uwa ɗaya da su. Za ka ga wani shaƙiƙanka ne, uwarku ɗaya ubanku ɗaya da su, maza ne ko mata, sama suke da kai ko ƙasa suke da kai. Wasu za ka ga babanku ɗaya da su, uwa kowa da tasa. Wani uwa ku ɗaya da su, baba kowa da nasa. Duk waɗannan an yi la'akari da su a shari'a, da su da 'ya'yansu. Sannan kai ma kuma akwai naka 'ya'yan. Sannan ɓangaren babanka, shi ma babanka ai yana da baba, yana da baba. Kuma wataƙila shi ma babanka yana da shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai da 'ya'yansu. Babanka ita ma tana da baba, tana da baba, kuma tana da wataƙila shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya da babarka. Waɗannan su ake kira dangin uwa da su da zuriyarsu. Waɗancan kuma dangin uba da su da zuriyarsu. Duk waɗannan musulunci bai yadda hulɗa ta yanke tsakaninka da su ba, ya yi la'akari da wannan. Sannan mu'amala ta takwas shine mu'amalarka da masu maƙotaka da kai, ko a kasuwa ko a gurin aiki ko a gida. Duk wanda za a ce dab yake da kai, gidansa a raɓa a jikin naka, ko ofishinsa a raɓa a jikin naka, ko motarsa tana bin taka. Maƙotaka za ta iya samu mai dogon zango, shine wanda ga gidanka ga gidansa, ko ga ofishinka ga ofishinsa, ko mai gajeren zango irin wanda za ku zauna a mota a guri ɗaya, ko a reception ku zauna ga ka gashi, ko ku zauna a cikin jirgi ko a mota, ko ku zauna ko ku biyo layi, ko motarka tana gaba da tasa, ko taka tana bayan tasa. Duk wannan maƙotaka ce, kuma ita ma tana da nata haƙoƙin da yadda za a yi ta. Duk yana nan, za mu ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan. Na tara su ne ragowar musulmi. Musulmi waɗanda Allah ya haɗa ka musulunci tare da su suna da haƙƙi a kanka na musulunci. Haƙoƙin nan akwai malamin da ya tattara su ma sun kai kusan 42, waɗannan haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Sannan na 10 shine mu'amalarka da waɗanda ma ba musulmi ba. Su waɗannan ba ma musulmin ba ne, to su ma suna da haƙƙi a kanka na yadda za ka zauna da su. Kada ka yi abin da za ka ɓata wa musulunci suna a gurinsu, ka yi musu wata cuta ko wata zamba ko wani ha'inci Ko ta mummunan mu'amala da za su fassara cewa wataƙila addininka ne ya sa ka yi haka. Sannan na 11, akwai mu'amalarka da waɗanda suke ma'abota buƙata ta musamman, kutare, makafi, guragu da sauransu. Waɗannan suna da haƙƙi a kanka da ka kula da su, saboda larurar da Allah ya saka su a ciki, suna da haƙƙi a kanmu na mu taimaka wa rayuwarsu ita ma ta inganta. Na 12, akwai kuma waɗanda suke samun kansu a cikin karayar arziki ko kuma su samu kansu a wata gazawa, kamar misali marayu waɗanda iyayensu suka rasu suna ƙanana, da zawarawa waɗanda ko mijinta ya rasu ko mijinta ya sake ta, da waɗanda talauci da karayar arziki ya same su. Da duk waɗannan akwai yadda za ka yi ka taimaka musu, da waɗanda suke cikin jahilci da wanda suke cikin talauci. Sannan na 13 shine alaƙarka da dabbobi. Hatta dabbobi da kake gani ɗin nan, musulunci dabbobin nan wanda ake ci ne da wanda ba a ci, da wanda ake kashewa da waɗanda ba a kashewa, duka musulunci ya faɗi matsayin yadda za a yi mu'amala da su. Ko kiwo kake yi, su dabbobin da kake kiwo ɗin nan suna da haƙƙi a kanka, ka ci da su, ka sha da su, ka kyautata musu. Kai a wajen yanka ma, iza zabahtum fa hasinu zibha wa iza qataltum fa hasinu qitla. Ha a wajen yanka musulunci bai yadda a yanka wanda yake akwai rashin imani a ciki ba, ba wuka ko wuka ba a wasa ta ba ko abin da ya kama da haka. To duk waɗannan mu'amaloli za mu ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da mu'amala, domin mu'amalan nan bayan aƙida da ibada ba wani abu da ke fito da mutum irin mu'amala. So da haka ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa innaka la'ala khuluqin azim fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Nan za mu tsaya sai a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مربعي حاشاك أن يبقى